Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin garin Fanka akwai wani sarki mai suna Sarki Jabiru. Sarki Jabiru yana da kyakkyawar ɗiya mai suna Lubna. Gimbiya Lubna kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa. Wannan kuma da kuke gani sunanta Anila. Anila 'yar ƙanin Sarki Jabiru ce, amma a gidan sarkin ake riƙonta. Ita da Gimbiya Lubna kusan shekarunsu ɗaya, sabida haka komai tare suke yi, tamkar aminan juna. Sai dai fa kash, ita Anila ba ta ƙaunar Lubna, kawai dai babu yadda za ta yi da ita ne. Ji take kamar a ce ita ce ainihin 'yar Sarki Jabiru, duk da cewa babu abin da ta rasa. Ana ba ta kulawa yadda ya kamata. Duk abin da aka ba wa Gimbiya Lubna, to fa ita ma sai an ba ta. Amma duk da haka ba ta da godiyar Ubangiji. Kullum a cikin baƙin ciki da jin ƙyashi take. A garin da ke maƙotaka da su akwai wani sarki mai suna Sarki Kabiru, wanda yake da ɗa ɗaya tilo, wato Yarima Fahad. Yarima Fahad kyakkyawan yarima ne mai kirki da tausayi. Sarki Jabir da Sarki Kabiru aminan juna ne. Wata rana sai Sarki Kabiru ya tura Yarima Fahad gurin amininsa, wato Sarki Jabiru, domin su tattauna akan alaƙar kasuwanci da ake shirin ƙullawa a tsakanin garuruwan biyu. Da dai Anila ta ƙyallara ido ta ga Yarima Fahad, sai ta ce a ranta, ai kam duk yadda zan yi wannan Yariman ya aure ni sai na yi, don yanzu za a ce Gimbiya Lubna zai aura. Bayan Yarima Fahad ya gama tattaunawa da sarki, sai ya fito farfajiyar gidan. Nan ne ya ga Gimbiya Lubna suka gaisa, ya ce mata ni baƙo ne a garin nan, mahaifina ne ya aiko ni gurin mai martaba. Na ga wannan garin naku babban gari ne, ko za ki iya nunnuna min abubuwan ƙayatarwa da kuke da su a garinku? Lubna ta ce, "I, kaga ko yau Laraba, kuma duk ranar Laraba da daddare ana cin kasuwa a babban kasuwar garin nan, ba ko nisa sosai da nan gidan. In kana so, ina iya raka ka, ka sassiya abubuwan garinmu da ba ku da su a garinku, sai ka kai tsaraba." Yarima ya ji daɗi sosai, ya ce, to Allah ya kai mu. Allah Allah yake dare ya yi, dare na yi kam. Sai ga Gimbiya Lubna da Yarima Fahad a hanyarsu ta zuwa kasuwar garin. Sai suka bi ta cikin daji, sai ga wani aljani nan ya ɓullo a gabansu. Yarima Fahad kamar ya zura da gudu, sai Gimbiya Lubna ta ce, kar ka ji tsoro, wannan aljanin ba zai cutar da kai ba, abokina ne, tun ƙarami yake wasa da ni, sunan shi Ambanu. Sannan ta ce, Ambanu, ga Yarima Fahad, shi ne ɗan sarkin garin can da ke maƙotaka da mu, wato aminin babana. Ambanu ya ce, au, shi ne a garin namu yau? Auren ya zo kenan? Lubna ta ce, aure kuma? Wani irin aure? Ambanu ya ce, ai tun kina jaririya mahaifinki ya yi wa mahaifinsa alkawari cewa idan kuka kai munzalin aure, zai ba wa ɗansa Yarima Fahad aurenki. A lokacin shi kuma bai fi ɗan shekara 10 ba. Yarima Fahad ya ji daɗin jin hakan, sabida tun da ya ga Gimbiya Lubna yake son ya aure ta. To dai haka suka ci gaba da hira. Ambanu da Gimbiya Lubna suka raka Fahad kasuwan dare, ya yi siye-siyensa ya gama, suka koma gida. Ashe, ashe, tun da suka fita daga gidan, Anila ta hango su. Washe gari kuwa dare na yi ta yi saɗaf-saɗaf ta fita daga gidan, ta shiga ƙungurmin daji. Ta je ta samu wata aljanar bokanya, wa ita Bokanya Karagu. Bokanya ta ce, ke bil'adama, me ya kawo ki gurina a wannan dare? Anila ta durƙusa gaban bokanya ta ce, na zo neman taimako ne. Bokanya ta ce, taimakon me kike nema? Sai ta ba ta labarin Gimbiya Lubna da Yarima Fahad. Ta ce so take a kashe mata Gimbiya Lubna saboda ta auri Yarima Fahad. Bokanya Karagu ta ce, ni ba na kisa, sai dai ki zaɓi wani abin. Ta ce, to ki haukatar da ita. Bokanya ta ce, shi ma ba na yi. Anila ta ce, to me za ki iya yi min? Ni dai so nake in auri Yarima Fahad, kuma matuƙar Lubna tana raye da lafiyarta ba zai yiwu ba. Bokanya Karagu ta ce, to zan mayar da ita tinkiya. Kin ga idan ta zama tinkiya da kanta za ta bar gidan. Amma kuma da sharaɗi, idan ta bar gidan kuma ruwan shi ne shi kuma ya yarda ya aure ki.
Idan har bai aure ki ba, to fa za ki zama dabba ke ma. Ban san wani irin dabba za ki zama ba, amma dai dole ki rikida ki zama dabba, kuma har abada ba za ki dawo mutum ba. Ta ce ta yarda, wuyanta a ce Lubna ba ta gidan. Bokanya Karagu ta bata wani garin magani, ta ce ta je ta shafa wa Gimbiya Lubna a jiki, za ta rikida ta zama tinkiya. Haka za ta tabbata har abada, sai dai in sarkin dawa wato zaki ya yi abota da ita har na tsawon shekara ɗaya ba tare da ya cinye ta ba. Duk ran da ta samu zaki a matsayin aboki, suka zauna da zakin nan har na tsawon shekara ɗaya bai cinye ta ba, to a ranar fa da abotarsu ta kai shekara ɗaya, za ta rikida ta dawo mutum. Anila ta yi wata iriyar dariya ta mugunta, ta ce ai kam ba za ta taɓa dawowa mutum ba, domin babu yadda zaki zai ga tinkiya bai cinye ta ba ya tsaya wai yana abota da ita. Ta yi maza ta karɓi maganin ta tafi gida. Ashe ashe duk abin da bokanya Karagu da Anila ke faɗi, aljani Ambanu yana ji, ya ce wayyo Lubna, Allah sarki, ai kuwa bari in yi maza in je in faɗa mata kafin Anila ta riga ni. Ya shiga keken zomansa, zoman ya ja shi suka yi hanyar gidan sarki. Sai dai kash, kafin Ambanu ya ƙarasa, Anila ta riga shi. Ta shiga ɗakin Gimbiya ta yi mata wayo ta janyo ta waje. Ta ce wai ta zo ta raka ta daji su je su ɗebo kanya. Ai kuwa ba su ma yi nisa da gidan ba, ta shafa mata wannan maganin. Nan da nan Lubna ta rikida ta zama tinkiya. Tinkiyar ma 'yar ƙarama, ita kuma Anila ta bige da dariyar mugunta, ta tafi ta barta a gurin. Da Ambanu ya zo wucewa sai Lubna ta gan shi, sai ta fara kuka irin na tumaki, tana ta hawaye. Ambanu ya ce Lubna, ta ce me. Ambanu ya sake cewa Lubna, ta ce me. Ambanu ya ce na banu, Anila ta riga ni, ta mayar da Lubna tinkiya. Ambanu ya ce Lubna kar ki damu, ki tsaya a nan gurin, kada ki sake ki tafi daga nan gurin, ina zuwa. Ambanu ya yi maza ya shiga cikin gidan sarki, ya je ya samu Yarima Fahad, ya ba shi labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Yarima Fahad a gigice ya ce to, mu gaya wa mai martaba, wato yana nufin mahaifin Lubna. Ambanu ya ce a'a, asirin da aka yi wa Lubna ba asiri ba ne wanda za a iya karyawa ta daɗi. Ko da mun gaya wa mai martaba babu abin da zai faru, abu ɗaya ne. Idan har Lubna za ta iya samun zaki wanda zai zama abokinta har na tsawon shekara ɗaya ba tare da ya cinye ta ba, to fa shi ne fa za ta rikida ta dawo mutum. Idan ba haka ba kuwa, to fa Lubna sai dai ta kasancewa a matsayinta na tinkiya har abada. Yarima Fahad ya ce, wannan ai ba zai yiwu ba, ya za a yi a ce zaki ya hango tinkiya sannan kuma ya yi abota da ita har na tsawon shekara ɗaya bai cinye ta ba? Ai zaki baya wasa da abincinsa, nan take zai kai mata farmaki ya kashe ta. Can kuma ita Lubna a inda take ta gaji, saboda haka ta shige cikin dokar daji abinta, ta je tana ta kuka tana ta kuka. Shi kuma Ambanu sai ya janyo kunnen Yarima Fahad ya yi masa raɗa. Sai ga Ambanu da Yarima Fahad sun bar nan gidan sun tafi neman Gimbiya Lubna. Suka tafi inda Ambanu ya baro ta ya ce kar ta tafi daga gurin, suka gabata nan. Suka shiga cikin daji suka yi ta neman ta har Ambanu ya hango ta. Ta yi kuka ta ƙoshi har ta yi bacci a gurin. Farkawanta ke da wuya, kawai sai ga wani ƙatoton zaki a gabanta. A tsorace ta dinga kuka irin na tumaki, me me. Ta ɗauka zakin nan zai cinye ta, sai dai a'a, sai zakin ya dinga kallonta kallo irin na abin tausayi. Kafin ka ce me, abota mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin wannan zaki da Lubna. Zakin nan baya taɓa yin nisa da Lubna. A cikin dajin nan haka ya zame mata kamar kariya. Idan yana jin yunwa, a maimakon ya cinye Lubna, sai ya tafi can ya je ya yi farautarsa ya dawo. A can kuma gidan sarki, ana ta neman Lubna. Sarki da sarauniya sun damu, sun yi kuka har sun ƙoshi, suna ta neman ɗiyarsu, ba su ganta ba. Ita kuma Anila, a maimakon farin ciki, tunda ta samu nasarar korar Lubna daga gidan, Sai dai kash, wanda ta yi domin shi, wato Yarima Fahad, shi ma ya yi ɓatan dabo, an neme shi an rasa. Daga ranar da Gimbiya ta ɓata, shi ma aka daina ganinsa a gidan. Sabida haka, farin cikin dai da take nema Anila bata same shi ba. Sai ga tsoro kuma, sabida bokan Yakaragu ta gaya mata cewa in har Yarima Fahad bai aure ta ba, to fa ita ma za ta rikida ta dawo dabba. A can cikin daji kuma, kamar yadda na gaya muku, da wannan zaki da Libna babu abota kamar irin tasu, kullum a tare suke. Haka dai, haka dai, haka dai, har suka kwashe tsawon watanni 11 da kwana 29 suna abota. A ranar da Libna ta shekara ɗaya daidai a cikin wannan daji, sai ta je bakin wani kogi a cikin wannan daji za ta sha ruwa. To kun san fa ruwa, idan ka kalli ruwa kana iya hango surarka a ciki. Ko da ta kalli wannan ruwa, sai ta ga a maimakon ta ganta a tinkiya, sai ta ga ta dawo kyakkyawar gimbiya yadda take. Ta taɓa fuskarta, ta ji hancinta, ta ji idanunta, ta ji bakinta, ta ce, "La, na dawo gimbiya Libna." Ambanu yana bayanta ya ce, "Tabbas, kin dawo gimbiya Libna. Mun gode Allah, yau kika cika shekara ɗaya daidai a cikin dajin nan kina yawo a matsayinki na tinkiya. Da ke da babban abokinki zaki, wanda ba kowa ba ne illa Yarima Fahad, wanda ya yarda na mayar da shi zaki domin ya baki kariya kuma ya karya asirin da ‘yar uwarki Anila ta yi miki." Gimbiya Lubna ta ce, "Anila kuma? Asiri kuma?" To fa a nan ne Ambanu ya kwashi labarin duk abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, ya baiwa Gimbiya Lubna ta fashe da kuka. Ta ce bata taɓa zaton Anila za ta iya mata haka ba. Sannan ta juya ga Yarima Fahad, wanda tuni shi ma ya rikida ya dawo mutum. Ta gode masa, ta daɗa gode masa. Suna tsaye dai a haka, can sai suka ji kofatan doki. Ko da suka waiga, sai suka ga Sarki Jabiru ne da sarauniya, wanda har yanzu ba su fitar da rai ba, wato ba su daina neman Gimbiya Lubna ba, su shiga can, su shiga nan, su shiga can, su shiga nan, har yau da suka zo cikin dajin da ‘yar tasu take ciki. Libna tana ganin iyayenta, ta yi maza ta je ta rungume su tana kuka. Ta ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ran Sarki Jabiru ya ɓaci matuƙa, ya ce, "Lallai, lallai Anila, ai kuwa sai na yanke mata hukuncin da ba ta tsammani." Iyayen Libna suka gode wa Yarima Fahad, sannan suka gode wa Ambanu, sannan dukkansu suka ɗunguma sai can gidan sarki, inda a lokacin da suka buɗe ɗakin Anila, a maimakon su ganta, sai suka ga wata ƙatuwar macijiya. Wato a daidai lokacin da Libna ta rikida ta dawo mutum, ita kuma bokanya Karagu sai ta bayyana a ɗakin Anila, ta ce, "Yau ranar girbar abin da kika shuka ta zo. Yau za ki rikida ki zama ƙatuwar macijiya. Tun da yanzu ta tabbata cewa Yarima Fahad ba zai taɓa auren ki ba, yana can a gurin masoyiyarsa Gimbiya Lubna, wacce ita kuma ta ci nasara, yau ta rikida ta dawo mutum. Ke kuma yanzu, yanzu yanzun nan za ki rikida ki zama macijiya." To fa kun ji labarin abin da ya faru da Anila, wato muguwar 'yar uwa kenan. A ɗaya ɓangaren kuma, da Yarima Fahad da Gimbiya Lubna aka yi gagarumin biki wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin garin Fanka, aka ɗaura musu aure. Shi kuma aljani Ambanu aka naɗa shi sarkin aljanun wannan gari. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.